Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dukkan namiji kashi na 31. Bismillahir Rahmanir Rahim. Oops, sorry. Shine abu na farko da ya fito bakinta don gaba ɗaya tunaninta wani ɗakin ta buɗe ba ɗakin Hudu ba. Lokaci guda kuma ta sake ɗago idonta ta kalli Hudu, sannan ta maida kallonta ga Nafi da ke ƙoƙarin gyara rigarta. Rufe ƙofar ta yi ta fara saukowa daga stairs a hankali, tana tafiya tana dariya wanda ya fi kama da kuka. Gyara ɗaurin towel ɗinsa ya yi a hankali ya hankaɗa Nafi, shi ma da sauri ya fito yana kiran sunan Lubna. Kallon da ta masa ya san kallon rashin yarda ne. Tana ji yana saukowa yana kwada sunanta da ƙarfi, ta yi sauri ta isa ɗakinta. Tsugunnawa ta yi a bakin ƙofar bayan ta sa wa ƙofar ki, kuka take yi da ƙarfi. Ƙoƙarin yakice abin da ta gani take yi, amma har lokacin abin a ƙwaƙwalwarta take ratayo mata kenan. Abin da ƙwaƙwalwarta ke tariyo mata kenan. Lubna, it is not what you think. Please, ki buɗe ƙofa mu yi magana. Kin san ba zan ci amanar ki ba. Please, open this door. Duk makiyarsa ba za ta kula shi ba balle ta buɗe ƙofar. Dole ya haura sama don ya nemo spare key ɗin ɗakin. A stairs ɗin ya haɗu da Nafi tana saukowa hankalinta kwance kamar ba abin da ya faru. Ji yake kamar ya shaƙe ta, amma yanzu ba lokacin wannan ba ne. Idan za ki fito, gara ki fito. Don abin da idonki ya gani ƙarya ne. Idan za ki fito, gara ki fito, don abin da idonki ya gani ba ƙarya ba ne. Dama idan baki manta ba, ni Hudu yake so, kuma ni yake son aura. To ƙaddarar auren Suhail shi ya raba mu, yanzu kuma mai waje ya zo sai mai tabarma ya naɗe. Tana gama faɗin haka ta ɗau jakarta ta fita a gidan. Daga inda Lubna take hankalinta ya ƙara tashi, maganganun da suka fara yawo mata ƙwaƙwalwarta. Ta fara tuna abubuwan da suka faru har ya kai ta aure Hudu. Tabbas idan za ta yi wa kanta adalci ta san ita ta shiga tsakanin Nafi da Hudu. Bai same ta a ɗakin ba, dan da ya je ɗakin ma ɗakin a buɗe yake. Fitowa ya yana kiranta sai ya ji motsinta a kicin. Alhamdulillah ya faɗi a zuciyarsa lokacin da ya ga tana kwashe abinci. Ya zo a hankali ya rungume ta ta baya. Baki san yadda hankali na ya tashi ba Hayati. I know you trust me. Kai tsaye gida ta wuce bayan ta karɓo Hibba daga gidan su Umma. Tana miƙa wa Hibba yaran gidan ta wuce ɗakin mama. Mama ce da girki, don haka tana kicin tana girki lokacin Lubna ta shigo gidan. Sai da ta kammala sannan ta shigo ɗakin. Ga mamakinta sai ta ga Lubna kwance tana rusa kuka. Lafiya? Me ya faru? Lubna bata kula ta ba. Mama ta yi ta yi amma Lubna ta ki magana sai kuka. Yanzu ba za ki tashi ki gaya min abin da ya faru ba? Baki ɗauke ni a bakin komai ba kenan? Wannan karar Lubna ta daina kuka amma bata yi magana ba. Mama ta jawo ta jiki tana lallashin ta har dai ta samu ta mata bayanin abin da ya faru. Mama ta fara salati tana jimamin wannan abu. Duk da ko kaɗan bata yarda Hudu zai aikata hakan ba, dole akwai wani abu a ƙasa. Nasiha mai ratsa zuciya haɗe da lallashi ta yi wa Lubna sannan ta ƙara da cewa, Kin ga, ina so abin da ya faru ki bar shi a tsakanin ni da ke, kar wanda ya kuma jin wannan magana, balle har magana ta je kunnen Alhaji. Mutuwan auren Nafi da rasuwan Abubakar har yanzu bai farfaɗo daga tashin hankalin da ya shiga ba. A haka za ku ga kamar bashi da matsala, amma a cikin zuciyarsa cike take da kunci. Ban taɓa gaya miki ba, amma Alhaji yana da hawan jini, kuma magana irin wannan ka iya jawowa ciwon sa ya tashi. Don haka ki koma gidan mijinki, gobe insha Allahu zan zo gida mu tattauna ne da Hudu. A yanda Lubna ta tsara ta zo gida kenan. Sai dai Hudu ya aiko mata da takardar sakinta. Sai dai kuma maganar mama ya sa ta canza shawara domin ba za ta iya yin sanadin sawa Alhaji wata damuwa ba. Daga sallan isha a gidansu ya wuce don fargaban komawa gidansu yake. Yana da yaƙinin Lubna ba za ta dawo ba, duk da kuwa wani ɓangare na zuciyarsa na bashi ƙwarin gwiwa da cewa za ta dawo. Ya tana abin da ta gaya mishi a kicin wanda har yanzu yana jin ɗacin maganar. Ba sai ka sa wa kanka damuwa ba. There is nothing to be guilty about. Da dama ita kake so ai. Cikin kiɗima ya ce, Lubna ki bari na miki bayanin komai. It is not what you think. Wallahi, wallahi ban ci amanar ki ba kuma ba zan taɓa ci ba. Ina son ki Lubna. Dariya ta yi wanda ya ba wa hawayen da take ɓoyewa damar sokowa. Oh, please hold. Na san ita ka fara so kuma kana son ta har yanzu.
I force myself into your life, remember? Wallahi azim Lubna, tun kafin na haɗu da ke babu soyayyar Nafi a zuciyata. Na riga na rufe shafin ta tuntuni, ina son ki Lubna, ki yarda da ni. Zan tafi gidanmu, ta faɗi tare da goge hawayenta. We need to talk, Lubna, ba maganar zuwa gida ba ne yanzu. Ina son na je gida, ta kuma maimaitawa. Lokacin da ya koma gida ƙarfe 10 ta wuce, sai dai ga mamakinsa tana gidan. A falo ma ya tadda ta tana ba wa Hibba nono. Ya ji daɗin ganinta duk da ko fuskar ta a murtuke take ba walwala. Mama za ta zo gobe da yamma, abin da ta gaya masa kenan da ya ɗau ‘yarta ya wuce ɗaki. Abin da ta gaya masa kenan ta ɗau ‘yarta ta wuce ɗaki. Duk cikinsu ba wanda ya iya baccin kirki. Shehu da tsabarin yadda yake ji ma ko iya haurawa sama bai yi ba, a falo ya kwanta. Washe gari ma duk ƙoƙarin Hudu akan Lubna ta bashi damar magana abin bai yiwu ba. Bata ma fita daga ɗakin ba sai da ta tabbatar ya fita gidan. A gurguje ita ma ta shirya ta tafi ofis. Da Hibba ta tafi duk da kuwa ta san za ta sha rigima a wajen 'yar tata. Karfe 5 saura mama ta zo gidan, lokacin dukkansu suna gida. Hudu ta fara tambaya akan abin da ya faru tsakaninsa da Nafi. Bai ɓoye mata komai ba, ya sanar da ita duk abin da ya faru tun daga farko har zuwa jiya da Lubna ta gansu tare. Kasancewar ya goge messages ɗin da take turowa yasa bai samu shaidar bayarwa ba. A yanda mama take kallon sa ya san ta yarda da bayanansa, ya dago ido ya kalli inda Lubna ke zaune amma bai samu damar haɗa ido da ita ba. Mama ta katse shi da cewa, tabbas wannan babban al'amari ne amma dole mu bi shi a hankali. Na yarda da bayananka sai dai tun farko ka yi sakaci Hudu, da ka sanar da matarka kaga abin da bai zo da haka ba, da tuntuni kun riga kun taka wa Nafi birki. Ni duk tunanina ba na son shiga tsakanin 'yan uwan ne. Mama ta ce da wannan ma, sai dai tun da kaga bata daina ba, ai kaga da sai ka sanar da matanka saboda gujewa shiga lamari irin wannan. Hudu ya ba su waje saboda su tattauna su biyun, sai da ya haura sama sannan mama ta kalli Lubna ta ce, "Kin ji abin da mijinki ya ce ko? To magana ta mutu a nan, ki cire duk wani damuwa a ranki ki rungumi mijinki, ki yi masa biyayya. Burin Nafi shine ta kashe miki aure kamar yadda ta kashe nata. Don haka kar ki bata dama." Ta yi wa Lubna nasiha sosai sannan ta ce za ta taka wa Nafi birki idan ta je gida. Yau kwana 5 kenan da mama ta zo ta sasanta su, sai dai har yanzu ba abin da ya canja. Hudu har ɗakin ta ya je ya bata haƙuri, sai ta ce masa wai ya bata lokaci ta yi tunani. Yau ma breakfast suke yi ba wanda ya ce wani offa, kasancewar Lahadi ne Lubuna ba za ta je wajen aiki ba. Lubuna ta fara kammalawa don haka ta tashi ta ɗau plate da mug da za ta wuce da shi kicin. Lubuna, Hudu ya kira sunanta. Tsayawa ta yi amma bata juyo ba. Ya taso ya zo ya tsaya a gabanta, ta yi saurin kau da kai gefe. Lubuna, don Allah ki yi haƙuri. Na san na yi sakaci da ban gaya miki ba, but you know I will never hurt you. Matsawa ta yi za ta wuce ya yi ya kawo hannunta. Haba matata, gimbiyata, ko sai na durƙusa miki ne? Still, bata ɗago ta kalle shi ba. Matsowa ya yi dab da ita ya sa hannunsa ya ɗago fuskarta. Look into my eyes, Lubna. Za ki ga tsantsagwaryan son da nake miki. Let me even tell you a secret. Na rantse miki da Allah, tun kafin ki zo min da zancen wai na zama boyfriend ɗinki, zuciyata ta jima da sanki, na fara sanki tun kafin na san ke ‘yar uwar Nafisa ne. Cikin dashashshiyar murya ta ce, "Why didn't you tell me then?" Saboda ke ‘yar masu kuɗi ce, ni kuma saboda abin da na fita min yasa na sa a raina ba zan kuma neman ‘yar masu kuɗi ba. Then, lokacin da na gane alaƙar ki da Nafi, sai na ji ba zan iya kwatanta soyayya da wata jinin Nafi ba. That's why I was rude to you. Saboda da bana son mu shaƙo har soyayya da nake miki ta yi ƙarfi. But look at how fate brought us together. I love you, Lubna Hussaini Ahmad. Only you. Fadawa jikinsa ta yi tana kuka, a hankali fara bubbuga bayanta yana ƙara jaddada mata soyayyarsa gare ta. Ki ajiye kwanon mana ki rungume ni sosai, kin san na jima ban ji ɗumin ki ba. Sa hannu ta yi ta mintsini wuyansa, ya yar ƙara ya ce, zan rama Mrs. Hudu Umar Hudu. A ɓangaren Nafi kuwa, Nafi ta shigo gida cikin ruɗani saboda abin da ya faru a makaranta. Tunda take a duniya idan ta ce ranar da Sahil ya kama ta da Abbas bata taɓa samun kanta cikin tashin hankali haka ba. Maganan Harira ya fara yawo mata akan. Ni Nafi, ya na ga wani haske da ƙiba kike yi kwana biyun nan ne? Da kina gidan Sahil, da sai na ce ciki ne gare ki. Me sirrin wannan kyau haka? Duk da maganar an yi ta ya wuce a wajen, amma yiwuwar maganar Harira ya zamo gaskiya shi ya janyo tsoro da fargaba da take ciki yanzu. Daga school wani chemist ta je ta siyo PT strip guda uku. Ta jima tana kumbiya kumbiya a ɗakin, ta kasa shiga ban ɗaki ta gwada strip ɗin.
Idan har lissafinta ya zo daidai, wata 2 kenan bata ga period ɗinta ba. Ciki? A yanzu da bani da aure? Ta faɗi a fili, ta daure ta shiga banɗakin don ta yi gwajin. Gumi ne ya fara tsatsafo mata lokacin da ta ga strip ɗin ya yi reading positive. Ta jima a banɗakin har sai da Zahara da ta fara buga ƙofa. "Anti, me kike yi ne tun ɗazu a banɗaki? Ki fito don Allah, zan yi wanka." Jin bugun ya yi yawa ya sa ta tattara nutsuwanta ta fito daga banɗakin. Ranan kasa bacci ta yi. Wani zuciyarta na gaya mata ba lalle ne gwajin da ta ya zamo gaskiya ba, shi yasa da asusuba ta shiga banɗaki ta sake gwaji saboda ta ji an ce fitsarin farko ya fi nunawa. Abin da bata so gani ba shi ta gani, tashin hankali ya bayyana ƙarara a fuskarta. Tana fitowa daga banɗaki ta kira namban Amal. Sai a bugu na uku ta ɗauka, murya cikin bacci ta ce, "Fina, lafiya da sassafe haka?" Murya ƙasa ƙasa ta ce, "Na shiga uku, Amal, ina da ciki." "Ciki kuma? Fina, ya aka yi haka?" "Amal, ya zan yi? Na riga na gama iddar Suhail, balle na liƙa masa." "Kin tabbatar ciki ne kuwa? Na yi gwaji sau biyu kuma duk positive ne." Amal ta yi ajiyan zuciya ta ce, "Ki je asibiti a sake gwada ki, idan ciki ne, get rid of it. Ko so kike ki haifi ɗan shege?" Na fita kashe wayar tare da dafe kanta. Kwana 2 kenan da aka tabbatar mata da ciki ne gare ta a asibiti, ranar kasa bacci ta yi. Ta kalli pills da ke gabanta wanda Amal ce ta recommending nasu. Ta jima tana tantaman shan ƙwayoyin, daga bisani kuma ta jefa su a bakinta ta kora da ruwa. Zuwa ta yi ta kwanta. Ta jima tana duba agogo, minti 30 kenan da shan maganin amma ba wata alama. Karfe 12:30 na dare bacci ya ɗauke ta, sai dai bata jima da baccin ba ciwon ciki ya farkar da ita. Duk yadda take ji haka ta daure saboda kada ta tashi Zara daga bacci. Da ta tashi ta shiga banɗaki saboda jini da ta ga yana bin kafanta. Zara ta farka a ƙarfe 3n dare za ta yi fitsari. Tana kunna wutan ɗakin hankalinta ya tashi saboda jini da ta gani akan bedsheet da kuma kan tiles. Can ta hango Nafi kwance a bakin ƙofar banɗakin cikin jini. Ta challa ƙara ta nufi waje da gudu tana kwalawa Hajiya da Mama kira. To masu sauraro, gashi dai Nafi ta fara girban abin da ta shuka. Ko ya za ta kasance? Shin cikin ya zuba ko kuma cikin bai zuba ba? Domin jin yadda za ta kasance, mu haɗu da ku a kashi na gaba insha Allahu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.